Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na biyar. Ran baban gida ɓace ce, kar wani daga cikin ahalin gidan nan ya kula su, har sai zuwa sanda na gama bincike. Yana kaiwa nan zai fita, sai Babu Huraira ta sassauta murya ta ce, "Ranka shi daɗe, abinci fa, ai musu rangwame." Har ya kai bakin ƙofa sai ya ce, "Abinci kawai." Ya sa kai ya fita ran shi a ɓace. Da kaɗan da kaɗan mutanen ɗakin suka fara raguwa suna watsewa. Muna zaune dai a wajen har ma muka daina jin ɗuriyar mutane, kowa damuwarsa yake yi. Sun ma daina shigowa ɗakin, balle ma har su gan mu su yi mana magana ko mu mu musu magana. Daga baya Momi Kausar ce ta zo ta ɗauke mu, muka bi bayanta ta kai mu can ƙarshen gida da ɗan nisa da inda mutanen cikin gidan suke rayuwa. Wasu ɗakuna ne tamkar boys quarters a jere guda shida, guda ɗaya aka buɗe. Kamar ma an fi shekara ba a shiga ɗakunan ba. Duk ƙura da yana, baban Suleiman na tsaye na hararar Momi Kausar. Ganin ta nemi guri ta zauna. Hakan ya sa ta tashi sumsum ta bar wajen, ya tako ƙafa ya ce mana, "Ku gyara ɗakin da kanku." Yana kaiwa nan ya bar wajen. Duk 'yan aikin da ke gidan babu wanda ya zo ya taya mu, haka muka shiga cikin ƙuran nan muna ta tare. Mun galabaita kafin mu gama gyara ɗakin. Doguwar kujera ce ƙarama, sai ɗan ƙaramin gado da mini TV a ɗakin. Duk da dama kallo bai dame mu ba in ba a laptop ba. Sai toilet da ke can ƙarshen ɗakin, babban toilet ne, har wanki za ka iya yi a ciki ma. Akwai washing machine da sauransu. Zama muka yi muna mamakin yadda muka tsinci kanmu ranar mu ta farko a Najeriya. Da gatan mu ba wai ba mu da gata ba. Hakanan muka tashi muka yi alwala muka jero sallolinmu. Muna cikin sallah sai muka ga an kawo mana kulolin abinci har guda uku. Wacce ta kawo yarinya ce kamar ni, ta kalle ni. Ta tsugunna har ƙasa ta gaishe da Ammi cikin girmama. Ni kuma ta kalle ni ta murmurmushi, ni ma kuma na bi ta da kwatankwacin murmushin da ta yi min ta ce, "Am Kausar Firot." Muka yi saurin waigawa, Momi Kausar ce tana mata rankwashi a kai ta ci gaba da cewa, "Abinci kawai aka ce ki kawo, ba wai ki zauna kina surutu ba. Kwamanta shi kada inna ta zo ta kama ki. Kin san ba za ki ji ta daɗi ba." Tana faɗar hakan Kausar ta miƙe tana zumbura baki. Tana sosa kai alamar ta ji zafin rankwashin da ta mata. Ta juya ta kalle ni ta ce, "Sis, za mu haɗe, kin ji?" Ni kam dariya ta bani, ina daɗa kwaɗaituwa na ƙara sanin wasu daga cikin 'yan uwana, don wallahi na ji daɗin yadda Kausar ta karɓe ni. Na dawo da kallo na zuwa ga Momi Kausar ta ce, "Zan so na ɗan muku bayani, ko in ce dalilin da ya sa na kirawo ku a waya na ce ku zo Najeriya." Momi Kausar ta yi shiru sannan ta kalle mu cikin kulawa ta ce, "Hakika zaman ku a cikin gidan nan zai zame muku cikin ƙunci da tsangwama. Zan so a ce kun koma Turki don ku sama wa kanku salama, saboda a yanzu haka babu wanda zai saurare ku a gidan nan. Kowa haushin abin da Abi ya aikata yake ji." Ammi ta ce, "Ina Abi ɗin yake wai?" Momi Kausar ta yi kamar bata tambayar da Ammi ta yi mata ba ta ci gaba da cewa, "Ana jira na a gida. Dama gidana babu nisa sosai da nan gidan. Zan dinga kawo muku ziyara. Ina so dai duk wulaƙanci da hantarar da za a yi muku, ku yi haƙuri ku shanye. Ina mai faɗa muku ne saboda ba ku san yaya gobenku za ta kasance a cikin wannan zuri'ar ba. Fata na dai Allah ya sa kar su yanke muku mummunan hukunci. Ni ma dai yanzu fushi ake da ni, shi yasa na ce zan tafi gida." Ammi ta sake cewa, "Wai ina Abi ne?" Momi Kausar ta ce, "Ina ta ɓoye muku halin da Abi yake ciki. To mu ma a yanzu haka dai ba mu san inda yake ba." Ta ƙarasa gaban TV ta kunna tashar BBC. Allah ya sa news ɗin ake ta haskawa, dama tsawon kwana 4 kenan ana haskawa. Da fara Ammi ba ta yadda da abin da kunnuwanta suka jiye mata ba, amma daga baya sai ta razana ta yi ihu, ni na riƙe ta ina kuka ina hawaye, muka rungume juna. Ina sai ɗakin ya rikice da salati da turancinmu na 'yan Turki. Hakika mun shiga wani yanayi mai wuyar fassarawa, idan ka gan mu lokacin dole ka tausaya mana.
Haka nan Momi Kausar ta tafi ta bar mu, mun dunƙule mun manne da juna, kuka kawai muke yi. Saboda Abi shine rayuwarmu, idan babu Abi yaya rayuwarmu za ta kasance? Zaria. Da misalin ƙarfe 12 na dare, Aiman zaune gaban gadon da aka kwantar da majinyacin, wanda zagaye ɗakin yake da security har ta ƙofar shiga, idan ba shi ba ba a barin kowa ya shiga duba shi. Yau ɗin ya rasa dalilin da ya sa ya kasa tafiya gida ko don ya je ya ga halin da ummansa take ciki. Gani yake kamar za a biyo mutumin har nan ma a kashe shi, shi yasa ya kasa ko da motsawa daga gaban gadon. Ya kwantar da kansa saman gadon, ya yi matashi da kansa, nazarin duniya ne suke ta tsere a kwanyarsa. Yayin da ya ji an kama masa hannu, da fari ya razana, ya ɗago kai yana waige-waige, sai ya ji mutumin na ce mishi ya shiru kar ya razana. Abi yana nishi a hankali yana jin zafin ciwo ya ce, "Ka ɗauke ni daga nan, ka yi nesa da ni don Allah, don Allah kar ka bari kowa ya ganni, za su kashe ni muddin suka tabbatar ina da rai, za su kawo min hari, ka taimake ni don Allah." Aiman da kansa ya ɗaure shin su waye za su kawo masa hari. Ya tashi ya leƙa windo ya ga duk security ɗin suna kai da komo a compound ɗin VIP ward ɗin. Ya ma rasa ta ina zai fara taimakonsa wajen fitar da shi daga cikin asibitin nan. Wannan abu ne mai wuyar aikatawa. Hakan ya sa ya girgiza kai yana cewa, "Ba zan iya ba, saboda ɗakin zagaye yake da security masu tsaronka. Kuma ina da tabbacin ba za su yi maka komai ba da yardar Allah." Amma ina, Abi ya girgiza kai yana cewa, "Mugaye ne wallahi, kashe ni za su yi, kamar yadda suka kashe sauran abokanai na. Ka fitar da ni daga hannunsu don Allah." Ya ƙarasa maganar a firgice. Da alama tsoro ne ya mamaye masa zuciya, shi ya sa yake ta sumbatu. Aiman ya ce, "To ka saurare ni don Allah, zan fitar da kai daga cikin asibitin nan. Amma ina so ka kwantar da hankalinka har zuwa sanda security ɗin asibitin za su yi barci sai mu fita." Abi ya gyaɗa kai, a daidai lokacin ya ji hankalinsa ya kwanta. Yana ƙare ma Aiman kallo, jinin jikinsa yana bashi kamar Aiman jininsa ne, amma ba zai ce komai ba a yanzu sai ya ga ya fita daga hannun azzaluman da suke bibiyar rayuwar likitoci suna kashe su babu gaira babu dalili. Tsawon awa 2 ana abu ɗaya, Aiman ya kai ya komo yana duba ciki da waje, ko zai samu hanyar fita ba tare da kowa ya ankare ba. Yana ta shirye-shiryensa har gabanin asubahi kafin ya ɗauko wata rigar lab coat ya sanya face mask ya lulluɓe Abi bayan ya canza masa gadon kwanciya. Kamar matacce ya samu ya tura gadon suka fita a ɗakin suka yi hanyar baya ta inda ake bi da gawa. Tafiya yake a hankali kasancewar gabanin asubahi lokacin bacci ya yi nauyi. Har ya samu ya fito ta ƙaramar ƙofar fita daga asibitin. Sai dai akwai mutane da suke kai komo a wajen asibitin sai ya ɓuya. Yana nan tsugunne ƙasan gadon da Abi yake, zufa ce kawai take keto masa. Baya son a kama shi. Duk da yana ganin yadda ake ta hasko wajen da torchlight. Ana shiga sallar asuba babu kowa a wajen sai ya tashi Abi, da ƙyar yake iya takawa suka bar wajen. Suka nufi gate cikin sauri har Allah ya ba su nasarar fita daga asibitin, kasancewar ƙofar gate ɗin sun same ta a buɗe. Sun yi tafiya mai nisa suna yi suna hutawa kafin suka samu abin hawa. Da taimakon Ubangiji suka isa gidansu Aiman. Kai tsaye kai shi ƙuryar ɗakinsa ya kwantar da shi. Bayan ya kunce manya-manyan ledojin magungunan da aka ba su, har da ruwa ma bai cire ba. Wannan lokacin Abi ya haɗa allurar bacci wa kansa saboda zafin ciwon da yake ji ya ɗan ragu. Yayin da shi kuma Aiman ya kashingiɗa da katakon gadon, daga kwantar da Abi shi ma barci ya ɗauke shi. Da misalin ƙarfe 8:30 na safe, Umma tana ta jefa ɗan waken ta yara sun yi mata layi. Tana yi tana saka musu sai ta ji ƙarar ƙofar ɗakin Aiman. Ya fito yana murmurza idanuwansa. "Ina kwana Umma?" "Lafiya lau Aiman. Dama a gida ka kwana ne? Yaushe ka dawo kenan?" "Da asubahi na dawo Umma. Yunwa nake ji," ya faɗa yana riƙe ciki. Umma ta ce, "Bar na sanya maka ɗan waken ko? Aiman, rabonka da abinci tun daren jiya kenan fa." Ya zauna yana gyaɗa kai Yana karɓar robar da Umma ta zuba masa ɗan wake da dafaffen ƙwai da manja da yajin tafarnuwa. Ya fara ci kenan suka jiyo tsalla ihun 'yar tsohuwa. Duk suka kalli juna suna zare idanu, suna son jin daga ina sautin ihun Inna yake fitowa. Umma ta yi saurin nufar hanyar ɗakin Aiman tana cewa, "Aiman, ihun daga ɗakinka yake fitowa, da alama Inna tana ɗakin naka." Ta miƙe tana cewa, "Yi maza mu leƙa mana, tunda babu masu siyan ɗan waken." Suka miƙe suna rige-rigen zuwa wajen Inna. Turus Aiman ya ja ya tsaya, tunawa cewa ga dalilin da ya sa Inna take tsala ihu. Sai kawai ya koma ya jingina da bango yana leƙen Umma, don ita ma gab take da ta rabkana ta ihu. Sai dai yana tsoron kar su tada shi daga nauyayyen baccin da ya ɗauke shi. "Suleiman," dogon kiran sunan da Inna ta yi ne hakan ya sa Aiman ya tsaya, kasancewar sunansa shi ma Suleiman. Aiman ya samo sunan Suleiman ne asali daga sunan kawun nasa Suleiman. Umma ta toshe wa Inna baki tana cewa, "Yi shiru Inna, yana mutsu-mutsu fa, kalla ki gani." Inna ta wulga idanuwanta tana ƙara firgicewa tana cewa, "Yau na shiga uku na lalace, Aiman, safaran mutane ka fara kuma, mutum fa a gidan nan kuma a ɓoye, babu wanda ya san sanda ka shigo mana da shi." Ta wangale baki za ta sake rabka wani ihun, amma tuni Umma ta toshe mata baki. Umma na zare idanu ganin Abi ya farfaɗo saboda hayaniyarsu. Da ƙyar ya sauke ajiyar zuciya na cewa, "Ruwa, ruwa, ku bani ruwa don Allah." Da gudu Aiman ya shigo ya nufi inda yake kwance, ya ɗauko ruwan faro na gora yana cewa, "Abi, kaɗan za ka sha don Allah, ba na son jikinka ya ƙara tashi, don nan babu likita." Abi ya yi murmushi, ya san cewa shi ƙwararren likita ne kuma yana da tabbacin babu abin da zai same shi, sai dai ƙaddaran Ubangiji muddin ya sha ruwa. Domin yana buƙatar ruwan shi yasa ya tambaya. Ya buɗe baki ya ƙwalƙwali ruwa, sannan ya koma ya kwanta yana mai da numfashi. A hankali ya sanya idanunsa akan fuskar 'yar uwarsa, wato Asma'u, wacce tuni ta jima da fara zubar da hawaye ganin ɗan uwanta na cikin mawuyacin hali. Ta nufe shi da sauri tana cewa, "Yaya Suleiman, kai ne?" Abi ya ɗauke wuta, ya rasa shin kukan farin ciki zai yi saboda ya haɗu da 'yar uwarsa ko kuwa na baƙin cikin halin da ya shiga zai yi. Ƙaddarar faruwan hakan ita ta sanya shi ya haɗu da 'yar uwarsa, sister from another mother. Aiman ya ce, "Umma, shi ya buƙaci hakan, babu yadda zan iya. Na ga nan ɗin zai fi masa rufin asiri. Umma, ɗan uwanki ne, don haka kulawarsa dole ta rataya a kanmu." Umma ta runtse idanu tana tuna shekarun baya da suka shuɗe a lokacin da aka raba ta da 'yan uwanta saboda ta auri bare wanda ba ɗan dangi ba. Hakan ya sa ta ɓace, ba ta sake komawa cikin garin Katsina ba. Ta yi nesa da su gaba ɗaya, ko waiwayensu ba ta yi ba. Tun daga ranar da Aiman ya dawo da Abi gidan, Umma take kula da shi sosai. Inna kuma babu cin fuska sosai take shigowa tana duba halin da ɗan uwan Umma yake ciki. Amma fa idan masifar ta ta tashi take yi babu ƙaƙƙautawa. Katsina State, Daura. Ƙarfe 12 na rana na fito tsakar gidan boys quarter ɗin da muke, ina ƙare ma compound ɗin kallo. Hakika wajen yayi datti sosai, kamar ma 'yan gidan ba su cika shigowa sashin sosai ba. Ina son na share compound ɗin saboda tun safe ba mu ji hayaniyar 'yan gidan ba, mu kaɗai muke ta hidimar mu. Hakan ya sa Ammi ta umarce ni da na gyara mata tsakar gidan saboda babban bishiyar mangwaro ta goba da ya mamaye tsakar compound ɗin, wanda duk ganye sun faɗo ƙasa duk sun ɓata wajen. Na samu tsintsiya na fara shara tun daga bayan babban ginin gidan wanda aka kewaye shi da gini. Akwai ƙaramin ƙofa wanda ita ce ƙofar da za ta kai ka cikin gidan, kuma ita ce ƙofar fita daga boys quarter ɗin. Tun ina shara ban gaji ba har na fara haki, na fara gajiya ina yi ina hutawa har na ƙarasa a wahalce. Ina tattara shara ina zubawa a wani babban dustbin green colour wanda yake can ƙarshen ginin gidan wajen babban tankin gidan mai ƙarafuna. Hakika gidan babban gida ne, duk da ba mu gama sanin mutanen cikin gidan ba, yayin da Ammi ta fito tana min sannu A daidai lokacin tana miƙa min wata takarda tana cewa, "Anam, duba ki gani, na yi list ɗin duk abin da muke buƙata na aiki a cikin gidan nan, har da kayan abincinmu." Na zare idanu ina ƙare ma takardar kallo, shin dama mun zo Daura don mu zauna ne ko kuma mun zo duba dadinmu mu koma Turki? Wannan tambayar ita ce ta fito fili. Sa'adatu Anam, na hango abin da ba za ki taɓa hangowa ba. Ban san yaya zaman namu zai kasance ba, amma ina roƙon Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi a cikin rayuwarmu. Amin, Kausar ta amsa a daidai lokacin da ta nufo inda muke, riƙe take da food flask har guda biyu. Irin warmers ɗin nan ta kai mana cikin ɗakin. Ta fito tana ƙare ma tsakar gidan kallo tana cewa, "Wow, gaskiya tsakar gidan nan ya sharu, ya yi kyau sosai. Yaushe rabon da 'yan aiki su zo ta nan ma, balle ma su share wajen. Anam, ke kika share ko?" Na gyaɗa mata kai, sai ta girgiza kai tana cewa, "Ammi, ku yi haƙuri da sabon rayuwar da za ku tsinci kanku. Rayuwar gidan Daura haka take tafiya daidai da al'adarmu." Ammi ta yi murmushi sannan ta ce, "Na sani Kausar, za ki dinga zuwa kina taya mu hira, za kuma ki koya mana Hausa da sauran al'adun naku." Kausar ta ce, "Insha Allah, idan na sato hanya zan dinga zuwa. Don na san Inna Mune ba bari na za ta na dinga zuwa ba. Yanzu ma saboda kawai ta ga babu wanda zai kawo muku abinci ne, shi yasa ta bar na kawo muku." Na ce, "Kausar, za ki raka ni supermarket?" "Kai, supermarket za ki je Anam?" "Eh," na amsa sannan na ci gaba da cewa, "Akwai abubuwan da muke ɗan buƙata ne shi yasa." Kausar ta ce, "Alright, zan yi mai Inna Muna ƙarya. Kin ga daga nan ma sai mu je gidan mamana." Na gyaɗa kai ina mata murmushi don yarinyar haka kawai na ji tana burge ni. Ba mu yi tsammani ba, kawai muka ga Inna Muna a gabanmu tana mana faɗa. "Ki kiyaye ni Kausar, wallahi zan ɓata miki rai. Na aiko ki tun ɗazu shine kika zo kika zauna kina faɗi ba a sa ki ba, to wallahi ranki zai ɓaci. Ce ki bani guri. Ai gaskiyar mamanki ne da take kiranki da parrot." Muna gaishe ta amma ko kallon inda muke bata yi ba, ta ja hannun Kausar suka bar compound ɗin. Har suka ɓacewa ganinmu bata daina sababi ba. Na sauke nauyayyar ajiyar zuciya ina mai kwantawa a kafaɗar Ammi, wacce tuni ta jima da sandarewa da halayen Inna Mune. Ita bata taɓa tsammanin mutane suna wulaƙanta 'yan uwansu mutane ba. A ƙasar Turki zaman lafiya ake, babu hayaniya, a cewar Ammi. Bata taɓa tsammanin cewa haka za su karɓe mu ba, duk da dama ta sani sun ɗauki al'adarsu da muhimmanci, babu yadda za a yi su saurare mu sai sun gama yanke hukunci. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.